Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da jam'iyyar adawa ta ADC ke ci gaba da fuskantar rikicin shugabanci, lamarin da take zargin jam'iyyar APC na da hannu dumu-dumu a ciki. A gefe guda, jam'iyya mai mulkin ta APC ta bayyana wancan zargi a matsayin wanda abai da tushe balle makama. Duk da matakin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ɗauka na cewa babu ruwanta da babban taron ƙasa da jam'iyyar ADC za ta yi a nan gaba kaɗan. A wani lamari na gaya wa ƙeya ɗan kwaliya baka amsa, a jam'iyyar ADC ta ce kan INEC ɗin ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa tabbas falle ɗaya zai yi a cikin jam'iyyar NNPP. Yayin da a gefe guda kuma cikon falle ɗayan na nan yana jiransa a cikin jam'iyyar APC. Can kuma a jihar Bauchin Yakubu ba a wanye da lafiya ba a taron da jam'iyyar APC ta gudanar a ƙarshen wannan mako. Domin kuwa masu shirya wancan taro sun sha ruwan duwatsu daga wasu fusatattun matasa da watakila ba su gamsu da abubuwan da ke wakana a wajen taron ba.
Don Allah ku daina, don Allah, don Allah, mai Kano Allah ya daina.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. Jam'iyyar ADC ta musanta wasu rahotanni da ke yawo a kafafen sada zumunta na zamani waɗanda ke bayyana cewa an samu sauyin shugabanci a cikin jam'iyyar. Wannan labari dai tuni jam'iyyar ta bayyana shi a matsayin mara tushe balle makama. Mai magana da yawun jam'iyyar, Malam Bolaji Abdullahi, ne ya bayyana hakan a shafinsa na X, inda ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar Najeriya su yi watsi da shi. Wannan martani da jam'iyyar ADC ta fitar ya zo ne a daidai lokacin da ake yada labarin cewa tsohon shugaban majalisar dattawan wannan ƙasa, Sanata David Mark, ya sauka daga mukaminsa na shugabancin jam'iyyar. Sakamakon rikicin cikin gida da ya yi mata katutu wanda ya raba shugabancin gida biyu, wato ɓangaren David Mark da kuma na takwaransa Nafi'u Gombe. Tun a makon da ya gabata, idan za ku iya tunawa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta INEC ta ɗauki matakin cire sunayen kwamitin gudanarwa na jam'iyyar daga shafinta. Lamarin da ta bayyana shi da bin umarnin wata kotun ɗaukaka ƙara wadda ta buƙaci a dakatar da duk wani sauyi har sai an yanke hukunci na ƙarshe akan wata ƙara da ke gaban wata babbar kotu a babban birnin tarayya Abuja. Sai dai kuma a tuni tsagin shugabancin jam'iyyar ADC da David Mark ke jagoranta suka yi watsi da wancan mataki tare da kuma ci gaba da shirye-shiryen gudanar da wancan babban taron da za su yi shi a ranar 14 ga wannan wata da muke ciki. Tuni dai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar haɗi da wani ba'ari na al'ummar wannan ƙasa, musamman ma waɗanda ba su gamsu da tsarin shugabancin Bola Ahmed Tinubu ba, suka a fara jefa zarge-zarge a kan gwamnatin APC da cewa suna da hannu dumu-dumu wajen zamewa jam'iyyar ADC ƙashin bakin tukunya. Zargin da tuni jam'iyyar APC ta bakin sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Felix Morka ta yi watsi da shi tare da buƙatar in an isa a gabatar da wasu hujjoji ƙwarara da za su tabbatar da kashin kajin da ake neman shafa mata. Dangane da wata ƙara da wasu mutane suka shigar gaban kotu domin neman a soke jam'iyyar ADC ɗungurungum kowa ma ya huta. Bisa hujjar cewa jam'iyyar bata iya taɓuka komai a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 ba sakamakon rashin iya cin kaso 25 bisa ɗari ko a jiha ɗaya da ke faɗin Najeriya ba. Barista Abba Hikima Fage ɗaya yana daga cikin lauyoyi masu zaman kansu a wannan ƙasa waɗanda kuma ke ƙoƙarin wayar da kan al'umma a duk lokacin da aka shiga ruɗani irin wannan. Ya bayyana matsayar doka dangane da iko ko akasinsa da hukumar zaɓen mai zaman kanta ta INEC ke da shi wajen soke jam'iyyun siyasa a wannan ƙasa a wani faifan bidiyo da ya saki a shafinsa na Facebook a wannan rana.
Duk da cewa sashi na 225 ya faɗi cewa INEC na da ƙarfi na ta yi registration ga jam'iyyu ko kuma ta ƙwace wani registration ɗin, to akwai abin da doka ta ɗora akan INEC wanda wajibi sai an kalle shi kafin a iya yin wannan abubuwa, domin ita doka ba a karanta sashi ɗaya na doka a fahimci ta. In ka so ka fahimci doka, dole sai ka karanta sassa da dama da bayanan da kotuna suka yi wa sassan nan kafin ma mutum ya fahimci inda aka dosa. Farko dai akwai buƙatar jama'a su fahimci cewa Nigeria constitutional democracy muke, demokradiyya muke, kuma da political parties, wato jam'iyyu.
Ake zaɓa a Najeriya. Jam'iyyun nan kuma su ne suke zama jam'iyyun mulki da jam'iyyun adawa. To mu kaddara abin da ake faɗa akan cewa ADC bata ci kashi 25 cikin 100 a jiha ɗaya ba, ba ta da kujera ko ɗaya, ba ta da kaza kaza kaza. Mu kaddara gaskiya ne. Yanzu ya kamata INEC ta soke sunan jam'iyyar ADC, sannan kuma ya kamata wasu mutane su je kotu su nemi INEC sai ta haka wajibi? Amsa a taƙaice shine bai kamata ba kuma bai halatta ba. Idan muka karanta sashi na 14 da na 153 na tsarin mulkin Najeriya, za mu fahimci cewa akwai wajibci akan INEC na ta girmama ra'ayikan jama'ar ƙasar nan, kuma ta fahimci cewa kowa da ƙarfi ta jama'a ce. Na ɗaya kenan. Akwai wajibci akan INEC ta taimaka wa dimokuraɗiyya a Najeriya, domin in ba dimokuraɗiyya ba INEC, idan babu dimokuraɗiyya ita kanta INEC din babu. Saboda haka idan ya zama cewa ga wata jam'iyya nan wadda a zahiri yake manya-manyan shugabanni ko tsofaffin 'yan takarkarin shugaban ƙasa na ƙasar nan da tsofaffin gwamnoni da tsofaffin gaggagagga da kuma jama'a gabaki ɗaya na ƙasa wanda ake ganin suna tururuwa shiga cikin wannan jam'iyya suna shiga cikin ta, yanzu kuma kawai sai a waye gari sai a ce INEC, hukumar zaɓe, ta soke wannan sunan wannan jam'iyyar ADC misali daga cikin jerin gwanan jam'iyyun Najeriya. An ki a ba jama'a dama kuma su yi tsohuwan ma wadda suke opposition an shiga an kashe su, domin komin rashin fahimtar mutum ya san cewa akwai sa hannun jam'iyya mai mulki da gwamnati a cikin abin da ke faruwa a PDP da abin da ke faruwa a ADC da abin da ke faruwa a sauran jam'iyyu wanda ake ganin cewa za su iya shiga su taɓa wani abu.
Barista Abba Hikima, lauya mai zaman kansa nan jihar Kano kenan. Da yake wannan al'amari na dambarwar jam'iyyun ADC da APC har ma da hukumar zaɓe mai zaman kanta ya yi ƙamarin da al'umma ma ba su yi tunani ba. Kamarin da ke buƙatar fashin baƙin masana domin fito da al'ummar ƙasa inda gizon yake saƙa, da hakan ya sa shirin Gauta bai yi ƙasa a gwiwa ba a wajen leƙawa tsangayar masanan domin sanin amsar wannan tambaya. Shin idan har aka kai jallin da jam'iyyar ADC ta rasa tudun dafawa dangane da wancan matakin da hukumar zaɓen ta ɗauka a kanta wanda ya haifar mata da rikicin shugabanci, akwai wata mafita da ta rage mata? Dr. Kabiru Sufi malami ne a makarantar share fagen shiga jami'a ta KAS da ke nan Kano, ya bayyana mana cewa akwai wani mataki da ya ga jam'iyyar ADC na ɗauka a halin yanzu wanda yake ganin matuƙar aka tafi a haka wataƙila hakan jam'iyyar ya kai ga cimma ruwa.
Shi misali, an ga wasu daga cikinsu kamar a wannan satin sun yi ƙoƙarin ɗaukar kamfaninnukan wato ƙasashen waje a waɗanda za su taimaka wajen wato samar da abin da ake cewa public relations da kuma ƙoƙarin yayata yanayin da su jam'iyyun hamayya ɗin suke a cikin gida. Wannan ya nuna cewa akwai tsari da ake da shi, a duba da cewa da gwamnati aka sani da irin wannan tana ɗauka domin ƙoƙarin kare kanta da muradanta. To kuma a baya dama an samu shekara ta 2015 an ga yadda ita kanta jam'iyyar APC a wancan lokacin da take a matsayin jam'iyyar hamayya ta amfani da irin waɗannan ɗauki ƙasa da ƙasa domin su taimaka ta samu karɓuwa da kuma muradin su samu karɓuwa a wurin wannan ƙasashen yammacin Turai.
Ta nemi ɗaukin
To an ga irin wannan makamancin abun. Suna taimakawa wajen ba da shawara kuma suna shigewa gaba wajen ganin cewa sun kai ɓangaren hamayya ɗin ga shugabancin waɗancan ƙasashen domin samun tattauna a samu fahimta na yanayin da ake ciki. Al misali, a halin yanzu suna ganin kamar batun da aka kai na ita jam'iyya da kuma cire shugabancinta a shafin ita hukumar zaɓe, abin da hukuma ta faɗa kusan shi ƙasashen duniya za su yarda da shi, ko da su suna da abun faɗa saɓanin abin da hukumar zaɓe ɗin ta faɗa. So haka suna buƙatar wanda zai shige musu gaba ya kai su, kuma in sun yi bayani a amince da bayanin nasu, domin watakila idan suka yi za a samu matsin lamba daga ɓangaren ƙasashen waje wajen ganin cewa an samar da gyara ko daidai.
Na'am, kana ganin wannan na iya zama mafita ga ɓangaren da suke fatan ganin sun karɓe mulkin gwamnatin daga hannun jam'iyyar APC?
E, ganin cewa abin da ya faru a shekara ta 2014-15 an samu nasara a wancan lokacin, har ya kai ga ana gayyatar su ɓangaren hamayya na wancan lokacin wanda suka yi ta ce jam'iyya mai mulki a halin yanzu, a ganin wannan nasarar ya sa ana sa ran cewa za a iya samun maimaicin wannan nasara a halin yanzu.
Dr. Kabiru Sufi masani akan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa a nan jihar Kano kenan. Idan kuma a shirin ya dawo gida nan jihar Kano, mun yi kacibis ne da wasu kalamai da ke fita daga bakin Ibrahim Hamas Fly Over tashar Rami, shugaban 'yan midiya na jam'iyyar ADC a nan Kano. Wanda shi ma ke ganin baiken matakan da hukumar INEC ke ɗauka akan jam'iyyar su ta ADC, lamarin da yake ganin kamar akwai lauje a cikin naɗi.
Domin INEC ba abin da ya dame ta da maganar wasu al'amura ko ce take da iko da hurumi ta cire ko ta tabbatar, ba INEC ba. Sai da haka yayin da jam'iyya ko jam'iyya ta kawo al'amuranta, to ita INEC tana da ikon gudanarwa da tabbatar da mutum. Sai da haka wannan shugaban INEC, muna baka shawara, idan APC ka za ka yi ta sak, amma wannan ba demokuraɗiyya ba ne. Sannan gwade kotun koli Sunusi Siraja Kwankwaso, dattijan arziki, muna danna ma waldan, sannan Addu'a kuma Allah ya kare ka a dukkan al'amuranka. Sannan yanayi da kake ciki rayuwa ce. Sannan jinjina Tijjani Gandu, aikin da kake muna gode maka, al'amura suna tafiya ɗoɗar irin yadda muke son su. Sannan ina kira ga shugaban ƙasa, mu 'yan Najeriya abin ya ɗaure mana kai. Ba a taɓa shugaban ƙasan da ya zuba ido aka ƙara litan mai ₦100. Ina neman APC su kamun shugaban ƙasan da ya ƙara ₦100 a dunkule, amma yanzu APC sun ƙara ₦1,200. To a ce ci gaban mutane ake nema? Sannan simintin nan ko gwalagwalan da ake cirowa 1,100, abin da ake sayar da shi ₦11,500. Sannan taki a arewa an hana manoma karya manomanmu na arewa. Me ya dalili na?
Da kalaman na Ibrahim Ahmad, bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa, inda muka je Honorable Muhammad Ismail Ɗan Malam, sarkin yaƙin Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari, wanda ya shigo shirin domin mai da wani martani ga wani ɗan siyasa da ke kirarin cewa tun da Cidarin ke wakiltar al'ummar yankin a majalisa bai taɓa tsinana musu aikin komai ba.
Wani Tito Jibga na cewa tsawon shekara 20 suna zaɓar Right Honorable Injiniya Musu Ibrahim Cidari, amma babu aiki da ya yi a ƙaramar hukumar Makoda, domin ko wani gina ɗan adam da ya yi a ƙaramar hukumar Makoda. To saboda Allah da Annabi, al'ummar ƙaramar hukumar Makoda da ma Najeriya, mutumin da ake zaɓar shi tsawon shekara 20, in har babu abin da yake wa al'ummar ƙaramar hukumar Makoda lokacin da yake ɗan majalisar jiha, ai na tabbatar ba za su ƙara zaɓar shi ba tun daga tenuwa ta farko. Saboda Allah da Annabi, idan ma Tito iyayen gidanka ne suka turo ka ka zo ka ɓata Injiniya Musu Ibrahim Cidari, kana ganin yana ɗan majalisar tarayya Ɗanbatta da Makoda, saboda gogewarsa da ƙwarewarsa yayi tsawon har shekara 20 kuna zaɓarsa a ƙaramar hukumar Makoda, yanzu kuma kuka sake zaɓarsa a ƙaramar hukumar Makoda da Ɗanbatta ya tafi ɗan majalisar tarayya. Wannan maganganu duk da ka zo ka faɗa shaci faɗi ne da iyayen gidanka suka turo ka. To ka koma ka gaya musu cewa Injiniya Musu Ibrahim Cidari shi goshin jirgi ne, karo da shi ba daɗi, kuma zai sake maimaita kujerarsa na biyu Ɗanbatta da Makoda. Mu al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoda, izinin Allah da lokacinmu da jikinmu da kuɗinmu da duk wata gudunmawa da zamu ba Injiniya Musu Ibrahim da zamu fito mu bashi domin su ci gaba da ayyukan alkhairi. Kuma da zaka ce baya aikin komai a ƙaramar hukumar Makoda ba, bari mu baka yan misali ƙwaya biyu. Yayi muku aiki gashi na a Ɗan Marke, health care ne, asibiti akwai shi a Cidari, akwai kwalta da ya shimfiɗa ta daga Ɗanbatta zuwa Koguna, akwai kwalta da ya shimfiɗa ta daga Ɗanbatta zuwa garin Makoda, wacce ta garin Jibga ta ratsa wannan kwaltar za a shige ta. Sannan ga matasa da ya ɗauka aiki, ga matasa da ya ɗauka yake biya musu kuɗin makaranta. Yanzu haka da yake currently ɗan majalisar Ɗanbatta da Makoda, akwai mutum huɗu da ya tura ƙasar Ghana suna karatu.
A yayin da Honorable Muhammad Ismail Ɗanbatta ke tsaka da ɗinka waccan rigar kariya ga gwaninsa Honorable Hamisu Ibrahim Cidari ne, muka jiyo Ali Ahmad daga garin Langwami da ke can karamar hukumar Takai na shigowa cikin shirin domin bayyana gazawar wakilin na tarayya, har ma bai gushe ba yana mai yin nune ga wanda ya kamata su maye gurbinsa da shi a zaɓe mai zuwa.
Duba da yanayi na ɗan majalisar tarayyar mu na kai da muke buƙata ya dawo gida. Honorable Barrister Rabiu Yusuf Takai. Azas Local Gamma constituency ɗin da yawa sun san daɗin 'yan majalisar tarayya, amma mu har zuwa yanzu nan haka ba mu san daɗin sa ba.
Babu wani abu da zaka iya nuna a yanzu haka a ƙasa?
Gaskiya ba zan iya ce miki ga wani abu sashishi wanda za a ce wannan Barrister Rabiu Ibrahim Yusuf ne ya yi shi ba karamar hukumar Takai da kuma Sumaila baki ɗaya.
Duk yaban da 'yan ƙananan hukumomin Takai da Sumaila suke zuwa su yi masa a gidajen rediyo.
Wanda kika je yana yaban barista, mu yanzu bai zo da yayi dan al'umma ba. Domin idan yana yi dan al'umma, duk guraren da ya je ba za a ke jifansa ba.
To yanzu me kuke so a siyasance?
Honorable Abbas Uba Saraki, wa'annan su ne 'yan siyasa wa'anda za a tafi da su, wa'anda suke kishin al'umma, suke yi kuma dan al'umma.
Me ya yi wa al'ummar yankin Takai da Sumaila kake cewa ya fito ya nemi takarar ɗan majalisar tarayya a wannan yankuna?
Abin da Abbas ya yi wa 'yan Takai, bai zo neman majalisa ba ma, ya ɗauka mana mutane sama da mutum 200 aiki a kamfanonuwa daban-daban. Ya zo ya ɗauki mutane a ƙaramar hukumar Takai kusan sama da mutum 10. Sannan Abbas sauran makarantun da ya je yi irin secondary school, primary school, akwai block ɗinsa a cikin ta yanzu haka. Muna kira da masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Takai da Sumaila da su taimake mu su bai wannan bawan Allah takara, Honorable Abbas Uba Saraki, su ga yadda ake ruwan dangwale a jam'iyyar APC.
Ga jam'iyyar ADC a yanzu haka tana haɓaka. Wannan ba zai zama barazana ga yankunan naku ba?
To mu dai muna ganin cewa a yankin APC har yanzu ita ce jam'iyya wacce take da quality da kuma nagarta. Duba da irin su Honorable Kawu Sumaila da kuma Honorable Salu Sagir Takai. Wayannan ko me kake yi a yankin su ba dama ka ci ƙarfin su. Kowace kalar jam'iyya ce da kika sani, to ba za ka iya kado wayannan mutane a wannan yanki nasu ba. Dan mu ina gaya miki, tun daga kan Honorable Kawu Sumaila ba mu taɓa dacen ɗan majalisar tarayya ba, sai dai in wannan Abbas ɗin idan Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya samu.
A yayin da alamar Langwame da ke can karamar hukumar Takai ke wannan batu ne, muka jiyo matashi Ismail Muhammad Sharaɗa na bayyana cewa a zaɓen 2027 mai zuwa al'ummar karamar hukumar Birni ba su da wata mafita da ta wuce su sanya Aminu Shehu Uba Sharaɗa a gaba a kasancewarsa agoga ne wanda ya san hanya.
Honorable Aminu Shehu Uba Sharaɗa, kasancewar irin ayyukan alkhairi da kyawawan manufofi da kyawawan mu'amala da halayya da yake nunawa a wannan mazaɓa ta Sharaɗa gaba ɗaya, sai muka ga ya dace mu shugabannin wannan ƙungiya na Aminu Shehu Uba Support Group da kuma wasu ƙungiyoyi na siyasa da kuma ƙungiyoyi na al'umma, muka ga ya dace mu haɗa wannan muhimmin taro domin mu kira gare shi ya zo ya yi mana takara a wannan ƙaramar hukumar birni. Takara kuma da muke so yayi, ya zo ya mana takarar majalisar tarayya, kasancewarsa shi ɗan Abuja ne, idansa ya buɗe a Abuja, kuma ya san kowa Abuja, ya san yadda ake shige da fice. Domin me? A baya akwai wakilci da muka tura na irin wannan kujera ta majalisar tarayya, wanda da ta je wannan kujerar ta yi sakaci da wasa da wasu damammaki wanda ya kamata a ce ƙaramar hukumar birni ta amfane su. To amma saboda sakaci da kuma halin ko in kula ya sa ƙaramar hukumar birni ta rasa wannan damammaki da dama daga ɓangaren ayyukan raya ƙasa, raya ɗan adam. To shine muke ganin yanzu ga dama ta zo, wanda daman nan da ta zo kuma ɗanmu ne, kuma ya san gurin, sai muke ganin to mu tura shi wakilce mu. Sai muka ajiye duk wani ra'ayi da bambance-bambance na siyasa, wanda mu Sharaɗa an san siyasar mu siyasa ce ba ta jagaliyanci ba, siyasa ce ta haɗin kai, ta kawo ci gaba. Mutum ko a ina yake, muka ga yana son ci gaba da taimakon mu Sharaɗa da hukumar birni, sai muka ga ya kamata mu kira gare shi akan ya ji roƙon mu, ya amsa kira, ya fito ya mana wannan takara ta ƙaramar hukumar birni a kujerar majalisar tarayya.
Idan kuma muka jingine wannan batu da Ismail Muhammad Sharaɗa ke yi a gefe guda, muka leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso. Ana iya cewa a can ɗin ma san makal, domin kuwa a Nasir Zof Fage muka jiyo shi ma ana zuwa da wani yabo ga al'ummar ƙaramar hukumar bisa yadda suke ta fatan Honorable Sani Adam ya amsa kiran da suke yi masa a na wakiltar su a majalisar dokokin jihar Kano a cikin jam'iyyar ADC.
Wannan abun da mutanen Kumbotso suka yi abu ne mai kyau, musamman mutanen Wailari. Wannan hidima da suka ga bawan Allah Honorable Sani Adam yana musu Wailari, suka ce ya fito takarar majalisar jiha, shi kuma ya amince a jam'iyyar ADC. Wannan abu ne mai kyau saboda irin waɗannan mutane, mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, irin waɗannan mutane jajirtattun yara matasa wanda dama da kuɗin su da lokacin su suke yi tun 'yan asalin Kwankwasiya ne, irin su ya kamata a dinga ba dama ko zaɓaɓɓu ko naɗaɗɗu a cikin gwamnati. Wannan abu ne mai kyau saboda wannan bawan Allah jajirtacce ne, mutum ne akili, mutum ne mai taimakon mutane a ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman ɓangaren Wailari. Mutane kuma da suke yin zaɓe suka zuba ƙuri'u masu yawa a wannan ɓangare. Da haka wannan shine muke jan hankalin mai girma jagora Abbas Takara, domin mu duk mutumin da yake nagartacce a kowace ƙaramar hukuma yake, a kowace jam'iyya, za mu je mu tallata shi.
Mai sauraro zai iya cewa dama can abubuwan da yake yi yana yi ne dama saboda wata rana za a iya zuwa a ce a zaɓe shi a wata kujera.
To wannan bawan Allah bai taɓa zaton za a ce ya fito takara ba, domin ɗan kasuwa ne, a kasuwar 'yan lemo yake kasuwancinsa, bai taɓa tunanin za a ce takara ba. Kawai mutane ne suka yunkura, suka ga jajircewarsa da taimakon da yake to ake ba mutane ma wanda za su zo su ba bakire dukiyar mutane su mai da ta kamar ta gado.
To kai magana cewa jagora ya kalle shi ya bashi takara, dama can ba tsayawa ake yi a yi primary election ba, kowa tashi ta fishe shi.
To ai dama a wannan kadamin dole a ɗauki mutumin da zai taimaki al'umma a bashi takara. Duk mutumin da aka ɗauki mutumin da ba zai taimaki al'umma ba aka bashi takara, to kowa ya san komawa gidan jiya za a yi.
Ba al'umma ba ne suke da ikon cewa ga wanda suke so?
Shine ai al'umma ne, talakawa na ƙasa, maza da mata, samari da dattijai, suka ce lallai ya fito wannan takara.
To idan ka kalli manyan 'yan siyasa, musamman waɗanda suke a cikin jam'iyyar APC a wannan karamar hukuma ta Kumbo, kana ganin ko da an tsayar da shi zai kai labari?
Insha Allah, ai al'umma ne suke zaɓe.
Nasir Zoffage daga cikin jam'iyyar ADC kenan. Abin ga kuma da sha'ani irin na siyasa, idan muka shilla can karamar hukumar Kabo, jiya Honorable Bashir Shata Kabo muka yi ina zuwa da wani kira ga wakilin su na majalisar dattawan wannan ƙasa, Barau I Jibrin Maliya, kan cewa ai ya kamata a wakilin nasu ya waiwayi wani aiki da ya kawo na gina filin wasa a yankin, bisa yadda a cewarsa aikin yake tafiyar wahainiya.
Girma sanata, muna so mu amfani da wannan dama mu ga makarabanka irin su Alhaji Ahmadu da irin su Shitu Madaki Kunci, duk da dai Shitu ba a Kabo yake ba, amma ya kamata a ga sanata wannan stadium ɗan kwangilar da aka ba aiki ya kamata a ƙwace shi wa tsawon shekara 4 bai gama aikin nan ba. Aiki yana so ya zama barazana ga al'umma, mafaka ta 'yan shaye-shaye da mutanen banza. Mun san sanata bai san ba a gama wannan aiki ba, amma ya kamata a tabbatar cewar an ƙwace aiki daga hannun wannan wanda aka ba kwangila ta stadium kowaye, domin aikin na an yi biris da shi, ya zama mafaka ta mutane su je su zauna su fake da siyasa ko su fake da wani abu wanda bai kamata ba. Mu wakilan mutane ne, kuma mun ji abin da mutanen yankin Kabo suke faɗa da ya kamata lalle lalle wannan aiki da aka ba mutumin nan na stadium a ƙwace shi, domin an gama sauran duk stadium amma ta Kabo ba a gama ta ba. Muna godiya, mai girma sanata, da fatan zaka duba wannan abu.
Da yake matashi Bashir Shata Kabo ya kawo shirin namu farfajiyar gidan siyasar Sanata Barau, bari mu ɗauki wasu kalaman yabo da ke fita daga bakin Yusuf Midfielder wanda ya shigo cikin shirin da su.
Har ma bai gushe ba yana yin wasu kalamai irin na siyasa ga abokan burma suna jam'iyyar ADC.
Sanata Barau Jibrin, ina ka fito aiki, ina za ka fito aiki? Abba, in kana tare da Sanata Barau Jibrin, kamar mun ci zaɓe an gama ne 12 da izinin Allah. Domin ina kira ga Madugu, Madugu ka ban mamaki da ka ɗauko jam'iyyar Fana. Don haka ina kira ga Sanata Barau Jibrin, ka rungumo masoyanka, ka tabbatar da mun ci nasara in Allah ya so ya yarda. Domin ina kira ga Madugu, wannan nasara tana ga Allah, tana ga Sanata Barau Jibrin.
Amma baka jin wataƙila siyasa dama duba mafita ake yi, wataƙila shi ma nan ya duba nan ce mafitarsa, shi yasa ya koma waccan jam'iyyar.
Madugu, kayi gwari, akwai butulci da ya wuce abin da kai wa Rimi? Akwai butulci Sanata Hamisu Musa kai wa Musa Gwadabe? Don haka Madugu, buƙatar kanka ce a gabanka. Abba cewa ya Kano first. Mai girma gwamna Abba, kai rungumo irin su Comrade Abdullahi Karkasara, yana tare da Barau 100%, muna tare da Sanata Maliya. Don haka a ci zaɓe a jihar Kano ba tare da hamayya. Ya rungumo su domin ya ba su lintsimemiyar kujera domin a taimaki al'umma. Magana ce ta al'ummar jihar Kano. Akwai 'yan laɓe wanda suke so su yi mana antifati, to mun gano ku. Wallahi in Allah ya so ya yarda akwai nasara akan tafiya Abba.
Rufe bakin matashi Yusuf Bashir midfielder ne ya bamu damar jin ta bakin jagoran 'yan media na gidan Sanata Barau, Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, wanda yake cewa iya dandazon al'ummar jihar Kano waɗanda suka je tarbar Injiniya Abba Kabir Yusuf a yayin da ya dawo gida jihar Kano ta isa ta zama wata 'yar manuniya da ke nuni da cewa al'ummar Kano sun gamsu da irin ayyukan alkhairan da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi musu.
Tsari da ake ɗora mutane, ake ganin cewa wani mutum ne shi yake da tasiri, shi zai sa ka zama, shi zai lankwasa ka, shi zai kayar da kai, shi zai yi kaza, wanda mu a tauhidi mun san ƙarya ne. Kuma siyasa na a lissafi irin na siyasa, duk wanda yake bibiyar siyasa ya san siyasa ta karewa Rabi'u Musa Kwankwaso. Kame kame yake, faɗa nan faɗa nan, ina zai samu makoma. Da haka wannan abin da aka yi mai girma gwamna, a ran da gwamna ya dawo, ba abin da zamu ce da mutanen Kano, mu gode wa mutanen Kano, domin hakika sun karrama mai girma gwamna, sun mutunta mai girma gwamna, sun nuna mai girma gwamna ƙauna. Irin dandazon mutanen da suka fito, ba a taɓa wani taro a Kano wanda Madugu ya taɓa dawowa daga wani guri aka yi masa irin cikar da aka yi Abba ba, saboda jama'a sun gamsu da Abba. Dukkanin wasu abubuwa dama addu'a mutane fa suka yi ta yi, Allah ya raba Abba da Madugu. Dalili ko shine shi ƙoƙari yake sai ya cusa Abba cikin uku ta mutanen Kano sun gamsu Abba ya tsaya da kafarsa, zai tsaya ya kalli Kano. Duk wani abu da za a yi dan a ci zarafin Kano ko a lalata Kano ko a sa Kano cikin rikici, yanzu Abba ba zai shiga cikin irin wannan abubuwan ba. Dama a baya Madugu ne yi kaza, rushe kaza, gyara kaza, yi kaza din kaza, lalata kaza. Wannan shine tsarin Allah. Mun gode maka, ka ci gaba da taimakon mai girma gwamna. Kuma gwamna huɗu za ka yi, ka ƙara huɗu, falle biyu za ka yi da yardar Allah.
Honorable Adam Abdullahi Karkasara, jagoran 'yan media na gidan siyasar Sanata Barau Jibrin kenan. Idan kuma muka sake yin kome zuwa ƙaramar hukumar Kumbotso, Jiyo Kawo Ibrahim Dan Maliki muka yi na zuwa da wasu kalaman bangajiya ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar bisa yadda a suka dafa wa shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ali Musa Hadwoka a baya wajen zuwa tarbar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Da aka yi dandazo aka raka Honorable Ali Musa Dan Maliki Hadduwaka gurin taron mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, barka da dawowa. Wa kowa da kowa ban gajiya mune wa kowa da kowa sanar da zuwa, maza da mata, yara da manya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Wasu suna magana cewa falle ɗaya ce, mu kuma sai a jiya muka tabbatar da kanmu da kanmu, wallahi falle biyu ce, saboda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shi kansa ya ga jama'a, ya ga dandazo. Tawaga kuma Ali Musa Haddoka Dan Maliki su da tun daga stadium har ƙofar mata, har jikin gada, har wajen asibitin Murtala, duk tawagar Kumbotso ce. Kuma tawagar Honorable Ali Musa Dan Maliki ce Haddoka, dan amanar gwamna kenan. Muna mika saƙon bangajiya ga Alhaji Sha'ibu Yunusa Dan Maliki, gwagwarmaya da aka yi, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma yan matsabata, yan Dan Maliki, na yadda Dan Maliki dan Malikin ci. Mu kwan mu da kwarkwatan mu mun fito ga baki ɗayan mu, yaro da manya, da na goye da na hannu. Jiya na ga soyayya sosai. To alhamdulillah, Honorable Ali Musa Doka Dan Maliki suna son ka, ya kamata a nuna musu bajinta a wannan zaɓen, lungu da saƙo, a gyara mana titi, a samu mana sololi kwaltan mu ga ta nan, muna so insha Allah za zo a shimfiɗa mana ita tun daga Dan Maliki har Kumbotso da yardar Allah.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na matashi Kawo Ismail Dan Maliki shirin nawa ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman Abdullahi Lawan Alhatu. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.